Jama'a, daga ƙarshe fa mayaƙan Houthi sun shiga wannan yaƙi. Mayaƙan Houthi dama jiya 19, shekaran jiya 18 da kuma jiya 19 ga watan Julai, an tabbatar da cewa Iran ta sanar da sauran axis ɗinta na su shirya ma yaƙi. Sannan kuma a ciki ta sanar da mayaƙan Houthi na ƙasan Yemen, wato rebels na ƙasan Yemen, ta sanar da su cewa su shirya rufe wannan hanyar na Bab al-Mandab. Wanda kuma kun san dama hanyoyin da suke da matuƙar mahimmanci a kasuwancin duniya guda biyu ne. Na farko shine Strait of Hormuz wanda Iran ta rufe, na biyu kuma shine Bab al-Mandab, wato gefen da Yemen take control ɗin shi, hanyar da ake shiga kogin Maliya, gun da ake ce mai Black Sea kenan. Wannan hanyar dai a yau mayaƙan Yemen sun sanar da rufe ta, sannan kuma sun sanar da cewa duk wani jirgi da yake da alaƙa da ƙasar Saudi Arabia za su yi bombing ɗinta idan ya zo wucewa ta wannan wajen, wanda dama tuni sun riga sun rufe jirgin da yake da alaƙa da Israel baya bi ta wannan wajen. Abin da ya sake sa abin nan ya yi tsamari su ne abubuwa kamar haka. Na farko shine satin da ya gabata, tawagar bayan an gama taro, an gama jana'izar shugaban ƙasar Iran da ya mutu, tawagar Iran da aka tura ta daga Yemen sun ɗauki jirgi daga Iran sun tashi sun je za su sauka a Yemen, yayin da sojojin gwamnati na Yemen suka bombing ɗin tashar jirgin sama wanda tawagar Iran za su sauka, wanda kuma Yemen suka zargi cewa Saudi Arabia ita ta ba su damar su kai wannan hari. Tuni suka kai munanan hare-hare cikin tashar jirgin ƙasa, jirgin ruwa, jirgin saman Saudi Arabia, wanda tun bayan wancan satin da aka yi exchanging harin nan aka samu tsami a abin da ya shafi rikici tsakanin Yemen, rikici daga tsakanin mayaƙan Yemen wato Houthi da kuma Saudi Arabia, wanda kuma a gefe guda Iran ta ci gaba da kai munanan hare-hare cikin ƙasashen Larabawa, bases ɗin America, wanda kuma har ya yi sanadiyyar mutuwan sojojin America guda biyu, inda kuma ya jikkata mutane fiye da 10 a cikinsu. Sai dai fa America ita ma ta ci gaba da kai hare-hare, wanda kuma directly aka tabbatar da cewa wannan hare-haren, kamar yacce muka saba faɗa, shirye-shirye ne na yaƙin ƙasa. Bayan wannan lokacin ne Iran ta fito ta sanar da mayakanta da suke ko'ina, ta ce to fa su shirya wa babban yaƙi. Sannan kuma a wani interview da aka yi suka tabbatar da cewa yanzu sun shiga cikakken yaƙi tsakaninsu da ƙasar America. Kafin wannan satin dai sun fara ne da tit for tat, wato kai min hari ni ma in kai ma. Yanzu kuma yayin da abin da ya koma ya shiga ya zama full war, full war na sama kenan, wanda kuma har yanzu ana ganin wane ne zai fara karar da makamansa, wane ne zai fara karar da air defense ɗinsa, waye missiles ɗinsa za su fara karewa. Iran da yau ta fitar da sanarwar cewa fa ita fa bata fara yaƙin nan ba sai da ta shirya. Tun kafin ma a yi yaƙin kwana 40 na wancan da aka faro shi kafin azumi, tun kafin lokacin ta san da cewa za a yi yaƙi. Sai dai ta zaɓi ne a yi sulhu sabida ko ta kwana ya zamanto cewa tana da hujjan shiga wannan yaƙi. Na gaba kuma ta ce kafin lokacin da take shirye-shiryen sulhu, a lokacin ba tana shirye-shiryen yaƙi, sannan kuma tana shirye-shiryen abin da zai biyo baya ko da an kashe shugabanta. Ma'ana shine sun tsara ma yaƙin ko da a ce yau an kashe shugabansu. Yanzu dai maganar da ake shine mayaƙan Houthi sun sanar da rufe Bab al-Mandab, wato wani hanya da yake lura da kashi 20 a kashi 15 na kasuwancin duniya. Sannan ƙasar Saudiya tana amfani da wannan hanyar wajen fitar da mayukanta, ɗanyen mai ne, fetur ne, gas ne, da ma sauran man da take fitarwa da shi take siyarwa ƙasashen duniya. Wanda kuma yanzu rufe wajen nan yana nufin cewa ƙasar Saudiya fa ba za ta wuce ta wannan wajen ba. Abin da zai biyo baya shine munanan hare-hare. Kwanan nan za ku ji ƙasar Saudiya ta fara kai hare-hare muddin ba a samu sulhu ko kuma an kawo ƙarshen yaƙin nan ba. Sabida a shekaru kaɗan da suka wuce, musamman 2021, an samu munanan hare-hare da rikici da yaƙi tsakanin ƙasar Saudiya da Houthi. A lokacin Iran bata shiga ba, sai dai ta ci gaba da kai ma Houthi manyan makamai masu linzami da kuma drone, wato jirage marasa matuki. A wannan lokacin kuma da Iran take yaƙi da Amerika, Houthi su ma ɗin sun ƙara rufe wannan hanyar, yana nufin cewa wani sabon yaƙi za a fara yi da ƙasar Iran. Ai da ƙasar Saudi Arabia, wanda kuma a wancan lokacin ƙasar Saudi Arabia ta samu haɗin kan ƙasar Saudiya, ƙasar Saudiya, Ƙasar Saudi Arabia ta samu haɗin kai ƙasar America da kuma ƙasar Ingila da kuma ƙasar France. Dukansu waɗannan ƙasashen su ne suke kai ma Houthi hari. Sun kai ma Houthi manya-manyan hare-hare, wanda kuma hare-haren nan ya tarwatsa makaman Houthi da dama. Sai dai fa an sami yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Saudi Arabia da Houthi har na tsawon shekara 4. Kun ga ya zamanto cewa Houthi ita ma ɗin har tana ci gaba da shirye-shirye, akwai yiwuwan cewa asaran da aka mata a wannan lokaci yanzu ta dawo da waɗannan makaman. Ta dawo da waɗannan makaman. Yanzu dai maganar da ake yi shine babu fa maganar sulhu a tsakanin ƙasashen guda biyu. Sannan kuma an rawaito cewa Donald Trump ya sake ƙaimi wajen cewa a ci gaba da kai munanan hare-hare. Sannan kuma an rawaito cewa Iran a kwanakin nan ba ta kai hari kan abin da ya shafi sansanonin sojojin ruwa kawai na Amerika, ta ma rabu da su, tana kai hari ne wasu wajeje a ƙasashen Larabawa. Menene sanadiyar haka? Sanadiyar wannan hare-haren da Iran take kaiwa a ƙasashen Larabawa, wanda ya haɗa da asset, zai iya haɗawa, zai iya zama abubuwa kamar guda uku haka. Na farko shine iya waɗannan abubuwan shine zai tirsasa ƙasashen Larabawa su sa Amerika ta dakatar da kamfen ɗinta. Saboda ƙasashen Larabawa suna son abin da zai zamanto zai sa kasuwancinsu da hanyar shigan kuɗinsu ya ci gaba da tafi da bunƙasuwa. Muddin kuma aka ci gaba da yaƙin nan, hanyar shigan kuɗinsu ba zai taɓa ci gaba da bunƙasuwa ba. Hasali ma tsayawa zai yi ya fara declining. Abu na biyu kuma shine ƙasashen Larabawa ba ƙasashe ba ne da suka saba da yaƙi a cikin gida. Ba su saba yin yaƙi ba, ba su saba da tashin hankali ba. Duk wasu ƙasashen duniya kamar musamman Qatar da Dubai, nan ake zuwa domin buɗe ido. Wannan hare-haren da Amerika take kai mu da Iran take kai musu zai sa masu zuwa yawon buɗe ido su daina zuwa, wanda zai ƙara matsa ma gwamnatin ƙasashen Larabawa namba, zai ƙara matsa musu namba su tirsasa ma Amerika ta dakatar da wannan hari. Na uku kuma shi ne zai zamanto last, wanda kuma tun farkon fara yaƙin nan abin da Iran take faɗa kenan. Tun farkon fara yaƙin nan abin da Iran take faɗa kenan, take cewa sun ci ma amanar Larabawa gabaki ɗaya ko kuma ƙasashen Musulmai. Shine abu na uku, suna so ƙasashen Larabawa su kori ƙasar Amerika gabaki ɗaya daga ƙasashensu. Sai dai fa wannan abun ba abu ba ne mai sauƙi. Sai dai Amerika don karan kanta za ta iya ɗibe sansanonin sojojin da take da shi, maybe ta canza musu waje daga kusa da Iran ta sa su su yi nisa, maybe ta sa su can bayan ƙasashen Larabawa domin su guje ma hare-haren nan a yaƙi na gaba. Wanda kuma muddin hakan ya faru, zai zamanto cewa Iran ita ma ɗin dole ta sake lissafinta wajen bunƙasa makamanta da kuma gyara yanayin yacce makaman suke. Zuwa yanzu dai babu wani cikakken yarjejeniyar tsagaita wuta da yake ci gaba da tafiya tsakanin ƙasashen nan biyu. Sannan babu wani cikakken bayani daga wajen Amerika shin za a ci gaba da tattaunawa ko ba za a ci gaba da tattaunawa ba. Sannan babu wani cikakken bayani daga Saudi Arabia shin wani mataki take ƙoƙarin ɗauka a wannan rikici. Mu dai muna yin fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan bala'i, kasancewan yanzu Houthi da suka rufe wannan waje, mai zai ƙara tsada sosai. Allah ya kuɓutar da mu daga duk wani bala'i na duniya da lahira.